بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكرى ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن زللتم من بعد ما جاءكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Qur'ani mu fassara gwargwadon fahimtar mu. To yau muna 14 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da hijira 1440, wanda ya daidai da 19 ga watan 5 2019. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa fa in zalaltum, ba a bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu bis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya ce to tunda Allah ya gaya mana cewa mu shiga musulunci gaba ɗaya, ka zama musulmi gaba ɗaya, subhanahu wa ta'ala ya gaya mana fa in zalaltum, idan kuka karkace, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji ya zo muku bayyanannu, to fa alamu, ku sani, annallah, Allah azizun mabuwayi ne, hakimin gwani. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake gaya mana hal yanzuruna, amana babu abin da su kafirai suke sauraro illa an yatiyahumullahu, sai dai Allah ya zo musu da fi zulalin inuwa min al-ghamami na girgije, wal mala'ikatu da mala'iku, wa qudi al'amru, wato da hukunta al'amari, wa ila Allah turja'ul umur, al'amura makomansu duka yana wurin Allah.
سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa sal bani Isra'ila ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi banu Isra'ila kama atainahum min ayatin bayyina, da yawa mun ba su ayoyi bayyanannu da hujjoji a fili na su yi imani da Allah.
Su banu Isra'ila nan su yi imani da Annabi Musa. To amma abu ya gagara. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, wanda duk ya musanya ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atuhu, bayan ni'imar Allah nan ya zo masa, to fa inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin azaba ne. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa ga su banu Isra'ila abu fa ya gagara. Kaga da suna nan ne Fir'auna yana azabtar da su, yana kashe su, yana wulaƙanta su, saboda ramar Allah da jin ƙayyin Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Musa: "Izhaba ila fir'auna innahu tagha, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha." Allah ya gaya Annabi Musa cewa Musa da kai da Haruna ku tafi zuwa ga Fir'auna, domin Fir'auna ya ƙetare iyaka. Ku je, ni na tura ku, amma ku gaya masa magana, magana mai taushi, tana iya yiwa ya wa'aztu, tana iya yiwa ya ji tsoronmu. Kaga nan subhanahu wataala da yake shine ya ba da mulki wa Fir'auna, ya masa alƙawari daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, sannan kuma Fir'aunan yana zalunci, yana zalunci, subhanahu wataala kuma ba zai yadda ba, sai ya turo Annabi Musa. Amma da yake alƙawarin Allah, subhanahu wataala ya turo Annabi Musa, amma ya ce masa ya je ya faɗi magana wa Fir'auna kalmomi masu taushi. Saboda me? Saboda ya ba shi wa'adi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Subhanahu wataala yana gwada mana ne sunna irin ta Allah. Tana yiwa za ku samu shugaba azzalimi mai ta gallaza muku azaba, to makomanku ga Allah, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a har Allah ya kuɓutar da ku. In Allah ya yarda kuwa, Allah zai kuɓutar da ku. Saboda haka subhanahu wataala yake gaya mana, Annabi Musa ya zo ya kuma ida saƙon Allah kamar yadda Allah ya aiko shi. Allah madaukakin sarki yake gaya mana ga fa abin da ya faru. To kaga banu Isra'ila nan da Allah ya tausaya musu, shikenan kuma da suka samu yancin kansu suka kuɓuta, Allah ya halakar da Fir'auna, sai ya zamanto su ma kuma sun zama fitina a duniya. To jama'a, kar mu zama kaman Yahudawa, don su ne ake ce banu Isra'ila, kada mu zama kaman su. Ya zamanto a baya mun gamu da jarrabawar rayuwa, ba mu samun kula, ba mu samun walwala, ba mu samun komai, sai Allah madaukakin sarki sai kawo mana canji. Allah ya kawo mana canjin da muke zaton za mu samu sauƙin rayuwa, kuma a zo a same mu ba mu da godiya. Idan ya zamanto ba mu da godiya, duk wanda ya rasa godiya fa a zuciyarsa, ma'ana wanda ya rasa kana'a a zuciyarsa, to ko ka bai duniyan nan ba zai ishe shi ba. Saboda haka yan uwa musulmai, mu sanya godiya a zuciyarmu. Abinda Allah ya ba mu komai kashinsa, mu ji mun wadata da shi kuma mu gode wa Allah. To nan ne za mu samu wadatuwa. Amma idan ba mu gode, ba mu samu kana'a a zuciyarmu ba, kowane ne ya zama shugabanmu, to babu yadda za a yi, ko menene zai yi ba za mu gode masa ba, kuma ko menene zai yi ba za mu ji mun huta ko mun gode ko muna walwala ba, matukan ba mu sanya godiya a zuciyarmu ba. Saboda haka mu zama kamar banu Isra'ila. Muna fata canjin da aka samu Allah ya sa ya zamo mana alhairi, kuma Allah ya sanya mana godiyan zuci. Allah ya sa mu zama masu godiyan zuci. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa sal bani Isra'ila, ya Rasulullah, ka tambayi su banu Isra'ila, Yahudawa kenan, kam atainahum min ayatin bayyina, da yawa mun ba su ayoyi da hujjoji bayyanannu. To wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atu, bayan ya zo masa, fa inna Allah, Allah shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne. Mu kuma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya gaya mana: wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangiji Allah ya ba da izini cewa lallai in kun gode zan ƙara muku, in kun butulce kuka ki godiya kuma Azaba ta mai tsanani ne. Subhanahu wataala, ma'ana in kun butulce kun ki godiya, azaban Allah mai tsanani ne. Subhanahu wataala ke gaya mana zuyyina, an ƙawatawa lillazina kafaru, wa'annan kafirai, alhayatud dunya, rayuwar duniya, sai ya zamanto wa yaskharuna min allazina amanu, sai kuma suna izgili da wanda suka yi imani. Har yau haka ne, kafirai wanda aka ƙawata musu rayuwar duniya sai suna ganin musulmi wawa ne, suna ganin musulmi ba yi da wayo. To shi kuma musulmi yana ganin kafiri wawa, har ma yana masa inkiya da cewa kana da wayo baka da hankali. Yana da wayo ba yi da hankali. Inda kana da hankali kai kafiri, ba za ka rungumi yau ka watsar da gobe ba. Shi kuma musulmi ya watsar da yau tun da ya shigo yau, ya kuma ga yau, kuma ya san yau, yana tattalin gobe. Amma shi kuma kafiri ya rungumi yau ne, ohon gobe, ko ma me zai faru ya faru. Shi yasa musulmi ke cewa kafiri kana da wayo baka da hankali. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa yaskaruna min allazina amanu, sai suna izgili da wayanda suka yi imani. Kaga wannan ɗin nan Allah yake gaya mana wallazina taqaw, masu kiyaye shirka, masu kiyaye kafirci, ba su aukawa cikin kafirci. Allah ya ce fauqahum, su ne sama da kafirai mushrikai. Subhanahu wa ta'ala gaya mana yawmal qiyamati, a ranar kiyama. To idan ka duba wannan, kaga a nan duniya, wato duniya da kake ganin nan, duniya ba komai ba ne. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku da iyayenku lafiya. Allah ya yi mana damuwa. To yan uwa musulmai, kar ku ɗauka cewa kadai jihar Bauchi ake jin mu. Wurare da dama yana da daga cikin abin da yasa inda za ku iya tunawa kwanakin baya a jere a jere nan muka yi ta addu'o'in alheri wa sabon gwamna, in Allah ya yarda shi ne Ƙaura Bala Muhammad, muka yi ta masa addu'o'in alheri. Sannan addu'o'in mu bai tsaya iya nan ba, har muka wuce muka shiga cikin Gombe, muka yi ta addu'o'in alheri wa shi sabon gwamnan Gombe. Allah da ikonsa sai gashi akwai wani wanda ake ce da shi Alhajiyar khadimin gwamna Alhaji Inuwa Yahaya, sai gashi nan yana murna, ya bugo waya yana ta godiya. Saboda na farko dai shi wannan alhajiyar ɗin nan abin da ya faɗa ya ce yana muku godiya da ni da ku, yana mana godiya cewa muna addu'an alheri wa jiharsa shine jihar Gombe. Abu na biyu da ya daɗe birge shi ya masa daɗi shine muna yin addu'a wa sabon gwamnan jihar Gombe shine Alhaji Inuwa Yahaya. To wayannan abubuwa guda biyu shi ya masa daɗi, sai ga jiya ya bugo waya wanda ake ce masa Alhajiyar kadimin gwamna Alhaji Inuwa Yahaya. To saboda haka muna yi maka addu'a, Allah ya maka albarka. Alhajiyar yana sai da motoci, Allah ya buɗe wannan kasuwa. Alhajiyar, Allah ya maka albarka. Bukatunka na duniya da lahira Allah ya biya. To kaga irin wayannan mutane su ake so idan aka yi abu mai kyau su bayyana su yi godiya. Wannan alhajiyar ɗin nan mun gode masa, Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Allah ya ƙara masa ni'ima. Allah ya sa ya gama lafiya. Sannan kuma a yau da rana na karɓi bakuncin wani babban malami wanda ake ce da shi a Malam Magayaki da ke Gwaram a nan jihar Bauchi. Wannan malami da ya zo gidana ya yi ta muku addu'o'in alhairi, ya yi addu'o'in alhairi wa jihar Bauchi, ya yi addu'o'in alhairi wa Najeriya gaba ɗaya, wanda ake ce masa Malam Magayaki da ke Gwaram.
Muna roƙon Allah, Allah ya sa ya koma lafiya. Allah ya saka masa da alheri. A daidai wannan lokaci kuma muna cikin gabatar da wannan karatu, sai muka yi manya-manyan baki har wajen kashi guda biyu. Na farko akwai shugabannin zaurawa da ke jihar Gombe sun zo. Na biyu kuma akwai shugabannin masu sauraron gidan rediyo na jihar Gombe na Progress. Allah ba da lada. Allah ya muku albarka. Yadda kuka zo lafiya Gombawa, Allah mai da ku lafiya. Wato da na ga wayannan baki sai na ga kamar ina Gombe. Sai na ga kawai na fita a jihar Bauchi na koma Gombe. Sai Allah ba da lada. Allah ya muku albarka. Sannan shugaban zaurawa, ka zo gaya mana abin da ke tafe da kai. Saboda ka san Bauchi da Gombe alhairi ya sauko in Allah ya yarda. A Bauchi muna da Sanata Bala Muhammad, sabon gwamna. Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa a fara mulki lafiya. Allah ya sa ya zama alhairi. A Gombe muna da Alhaji Inuwa Yahaya. Wato in na ce Yahaya na yanzu kamar in ce mai tauhidi. To ga wannan shine shugaban zaurawa na jihar Gombe. Duk wata wacce aurenta ya kare, to ga babanki a Gombe. Allah sa sabon gwamna ya tallafa muku. Har mu ji me yake tafe da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu nan da kuka gan mu, Allah ne ya kawo mu daga Gombe. Mun kawo ziyarar sada zumunci ne ga malam. Dalili kuma shine muna jin daɗin irin addu'o'in da yake wa mutane Gombe da ma Najeriya baki ɗaya. Muka ga ya dace mu kawo ziyara na musamman, mu ƙara neman addu'o'i a gurin su. A gurin shi malam ɗin, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mana Najeriya ma baki ɗaya. Kuma Allah ya tallafa wa zawara ba ma na Gombe kaɗai ba, har na Bauchi, har na sauran ƙasashe ma. Allah ya sa su addu'a, muna buƙatar haka. Kuma ita uwar ƙungiyar tamu Hajiya Gambo ba ta da lafiya, malam muna baran addu'a.
Allah ya ba ta lafiya. To jihar Gombe, duk wacce aurenta ya kare, muna roƙon ki ki koma gidan mijinki. In abu ya gagara, to ki zo ga ubanki. Me sunanka?
Sunana Muhammadu Sabana.
To bazauran Gombe, sunan ubanki Muhammad, eh?
Muhammadu Sabana.
Allah ba da lafiya. To mun gode, mun gode. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa kanan nasu ummatan wahida, da a can baya mutane sun kasance al'umma guda. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa da ana bin addinin Annabi Adam ne. Ana zaune a haka sai aka samu wasu shaidanu kuma sai suka kirkiro bautan gumaka. To da Ubangiji Allah ya ga haka, sai Allah ya taso Annabi Nuhu ya zo ya ci gaba da kiran al'umma akan tauhidi. Saboda haka daga nan abin da Abdullahi dan Abbas ke ne faɗa. Dalilin da yasa kenan Allah ke cewa kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah ya taso annabawa suna masu albishir, wanda ya imani zai shiga aljanna, suna masu gargaɗi, wanda ya kafirce zai shiga wuta. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi. Sannan annabawan nan ba bar su kawai ba, sai Allah ya saukar da littafi tare da su. Sannan kuma liyahkuma bainan nasi, domin su yi hukunci a tsakanin mutane. Yanzu kaga mu musulmai ana mana hukunci da Alqur'ani. Yawa, mu musulmai hukuncin da za a yi mana da Alqur'ani. Allah ce liyahkuma bainan nasi, don su yi hukunci a tsakanin mutane, fi maktalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani cikin sa. Wa maktalafa fihi, ba su yi saɓani a cikin addini ba, illa allazina utu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, sai tukunna da wayannan da aka zo musu da hujjoji bayyanannu. Su kafirai shine suka ce a su ba za su yi imani ba. Allah ya ce bagayan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. Fa hadallahu allazina amanu, sannan Allah shi yadda wayanda suka yi imani, limaktalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani, min alhaqqi, na wajen gaskiya, bi izini, wato da izinin Allah. Da wannan Allah ya shiryar da mu'minai. Wallahu, Allah ya hadi, yana shiryar da man yasha, wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Wa ta'ala ke gaya mana cewa am hasibtum, shin kuna zato an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna haka kawai? Ku a zamanin ku haka kawai za ku zo ku shiga aljanna? A a a a a, kai duniya ma, abin duniya ma da kake ganin sa, baka taba samun sabon za ba, zai yi wahala. Kuma duk wanda kaga cewa ya samu abin duniya a inuwa, ka bincika za ka samu sai da ya wahala. Zai yi wahala abin duniya ma ka same shi a banza, ka ji ko? Balle aljanna. Ka tuna ko malanta ne kake yi, ba za a zo na baka kuɗi ba, sai ka ba da tsimana, sai ka yi almajirci, ka sha wahala kafin malantan ya samu ba. Kar ku ga cewa an ɗauki kuɗi an ba wa malami, kuna cewa ya ci banza. Ku daina faɗin wannan maganan banzan fa. Sai da ya sha wahala fa tukunna sannan ya samu wannan karatun. Inda zai gaya ma wahalar da ya sha kafin ya samu karatun, kai ba kamata ba gani ba. Ya je ya kwana cikin tsutsa, kwarkwata, wahalan abinci, bara, kaskanci, ba abin da bai gani ba. Shi yasa kaga shi ya fi ka sanin darajar Alkur'ani. Kai da kai karatun akan cinya baka san wahala ba, kafin ka tafi sai an maka wanka a shafa maka mai. Shi yasa ku ta ya ga takaddan Qur'anin ake ta taka a lungu. Yanzu ka je juji za ka takaddan Qur'ani, in kana tafiya a lungu za ka takaddan Qur'ani. Su waye suka yi? Ku ne. Amma ini wancan almajirin da suka sha wahala din suna ganin darajar Qur'ani fiye da ku. Kaga inda ko bambanta, saboda me? Saboda ya sha wahala kafin ya samu Qur'anin. To yanzu kuma da Allah yana so ya huta, sai ake kawo masa miliyoyi har gida, a zo a gaishe shi, a kawo masa kuɗin na kuma sannan wanda ya kawo yana gabata malam, na gode ma da ka karɓi kuɗin nan, na gode. Shi wanda ya kawo da bai ke godiya, ba kai da aka kawo maka ba, saboda darajar Qur'ani. To amma kuma ko mutanen gari ya kuna cewa yana samun kuɗi a banza. To kaga kai mai wannan maganar tana iya yiwa babanka bai maka tarbiyyan addini ba, tun da kana cewa malami ya samu kuɗin banza, kila ba ku san darajar malantan ba ne a gidanku. Allah ya sauke. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa am hasibtum, kuna tsammanin an tadkhulul jannata, haka kawai za ku shiga aljanna haka kawai? Eh, walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, wato bai zo muku ba, walam ya'tikum, bai zo muku ba, masalul ladzina khalaw min qablikum, misalin abin da ya samu al'umman da suka wuce gaba gare ku. Allah ya ce massarhumul ba'sa'u, talauci ya shafe su, bakin talauci, ba irin na yanzu ba. Kana ce yunwa yunwa, amma ba za ka yi tafiya daga nan zuwa Awala da kafa ba, sai ka hau a caba. Ina yunwan? Kana ce talauci, ba za ka tafi daga nan zuwa Santaral ba, sai ka hau a caba. Ina talaucin ne? Subhanallah. Saboda haka mu daina kiran talauci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa albala'u mu'alliqun bil mandiki, bala'i yana tare da furci. Idan kuna kiran talauci talauci talauci, to fa za ta amsa kuma za ta zo. Kuma idan ta zo, duk wani zaton da kuke za ku samu alheri ta kowane ƙofa ba zai zama muku alheri ba. Saboda haka mu zaci alheri tsakaninmu da Ubangijinmu, sannan kuma mu furta alheri. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa fa hadallahu, na'am. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa tawaddar ra'u, sannan da cututtuka, wa zulzulu, an girgiza su wajen rashin zaman lafiya, hatta ya ƙular rasulu, har sai da ya kai matsayin manzo yana faɗi, wallazina amanu, wayanda suka yi imani su ma suna faɗa, ma'ahu, tare da wannan manzo din, annabin yana faɗa, su ma masu imani suna faɗin cewa mata nasrullah, yaushe ne Allah zai taimake mu ne? Yaushe ne Allah zai, saboda yunwa mala, yunwa sai da ya kai wa sahabbai suna ɗaura dutse a ciki saboda yunwa. Sai ka gaya mun wanda ko soso wa taɓa ɗaura a cikinsa don yunwa? Amma kowa ka same bai da wani magana sai wai abinci, yunwa, nana neman abin da zan ci, ina ne. To ina yunwan ne? Ina yunwan? Ba ma fa cikin yunwa fa da sauƙi ba. Talaucin nan ba mu muke kiranta fa ƙarfi da yaji. In ta amsa babu wanda zai zo ya taimake mu. Dama mai taimakon mun kenan Allah. Sai ya kawo shugaba wanda zai zama mai tausayi, ya tausaya mana. Saboda haka to idan mun ci gaba, muka ci gaba da kiran talaucin, to ko shugaban ya zo da niyyar tausayawa, Allah ba zai ba shi iko ba. Allah ya sauwake. Saboda haka mu kira ƙoshi, mu ba ma cikin yunwa, ya Allah mun gode muna cikin ƙoshi. Kada wani musulmi ya sake ce yana cikin jin yunwa. Kada wani musulmi ya sake cewa yana jin yunwa. Saboda haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa ashaddul bala al-anbiya, wanda ake tsananta jarraba su da bala'o'i su ne annabawa, sun mal amsalu, sannan kuma annabi ya ce sai wanda suka yi kama da annabawa.
Fal amsalu, sai wanda suka yi kama da wanda suka yi kama da annabawa. Saboda haka ba ƙaramin mutum ne, ba ƙaramin mumi mana duk wanda aka jarrabe da bala'i, to wannan yana da imani mai ƙarfi. Amma da yana zana lafiya ba a jarrabarsa da komai, to ai wannan dama kai dai a sha'ani kawai. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce ala ku gane inna nasrallahi qarib, lalle nasaran Allah yana kusa ba a nesa ba. To muna dai cikin tafsiri sai muka yi wasu manya-manyan baki kuma daga Gombe, ƙungiyar masu sauraron Rediyon Progress, wanda suka zo nan ne zai nuna muku cewa Rediyon Progress ta bunƙasa sosai. Tun daga masu sauraron ƙungiyar masu sauraron Rediyon Progress daga Gombe sun kawo mana ziyara, za mu so mu ji me suke tafe da shi na tsaraba wanda za mu amfana mu ƙaru insha Allah daga bakinsu. Mun gode.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. To da alaramma da yan amin da dukkanin masu sauraro ko ina suke a duniya, muna yi musu barka da wannan lokaci. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, mu ƙungiyar masu sauraro ne, amma tafiya muke ƙarƙashin wannan zumuncin da muka saba duk shekara. Alhaji Babangida mai atamfa dan Maliki shi ya asasa wannan tafiya, wanda cikin tafiyar tamu akwai Alhaji Abdullahi Elaja, akwai Alhaji Hassan Matawalle, akwai Adamu Ashiman, akwai ni mai magana Umar Faruk dan Masani. In yan uwa ba su manta ba, mun kai shekara 3 duk shekara sai mun bar Gombe mun ziyarci wannan wurin tafsiri, ba don komai ba don mu samu albarkan Alkur'ani, saboda musulmi duk wani abin da yake da shi a duniya to bai kai Alkur'ani ba. Kuma malam ya mai tauhidi, inda ba dan ba dan ba dan ba to bara dai ne yi shiru, amma sai mu ce saura kaɗan mu ɗauke shi daga Bauchi mu mai da shi garin Gombe. Ba to alhamdulillah, ba don komai ba, wallahi alazimu, ko kana so ko baka so, in dai a birnin Gombe kake, ka san malam ya mai tauhidi na da masoya. Mutum ne wanda idan kana so ka gane ma agogon ga ƙarfe nawa ne, 5:15 yayi baka gane ba, to inda ka ji muryarsa za ka gane cewa tabbas yanzu 5:15 yayi. Abu ne wanda layi layi, kasuwa da anguwanni da iyayenmu mata da kowa jin tafsirin sa yake, ba don komai ba, akwai abin da al'umma suke so, musamman addu'ar da yake, dan mu ma addu'a ce ta kawo mu. Ƴan uwanmu matasa, kullum ana muku addu'a Allah ya shirye da ku. Iyaye suna jin daɗi saboda ba wani abin da uwa take so kamar a ce Allah ya shirye ɗanta. To ku ƴan amin da kuke nan, to iya kanku kuke gani, amma akwai ƴan amin wanda mu ba ma ganin su, sannan akwai ƴan amin wanda suna cikin birni da ƙauye ta ko ta ina da ko ina. Da haka ƴan amin, ku taimaka da amin, yadda malam yake mana addu'a mu ma za mu masa addu'a. Mu ma da muka zo daga Gombe, baban gida mai atamfa da ni dan masani da AA Laja da Adamu Ashiman da Hassan Matawalle, dukkan muna da bukatu da yawan mu. Wasu iyayen suna rayuwa sun rasu, muna addu'a Allah ya ji kan iyayen mu. Muna addu'a yadda muka zo lafiya Allah mai da mu gida lafiya. Muna da bukatu a ranmu na alkhairi, Allah ya fi mu sani, ya san bukatun kowan mu, Allah ya biya mana. Malam ya ne muna godiya, ba mu abin da za mu ce mu ƴan Bauchi sai dai mu ce musu Allah ya saka da alkhairi. Akwai ƴan uwanmu wanda suka ba mu addu'a, akwai ƴar uwarmu Antin Nana wadda tana medical center, babanta da mahaifiyanta da mahaifinta da mahaifiyarta duka ba su da lafiya, muna yi musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, Allah ya rufa muku asiri. Mun gode, mun gode malam, Allah ya ƙara lafiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, farko dai zan ƙara mika godiya ga shi Malam Yahaya mai tauhidi. Ɗaukakan da Allah Ubangiji ya masa, muna addu'an Allah Ubangiji ya ƙara masa. Kuma yan amin, Allah ya muku albarka. Mu ma da muka taso muka yi wannan ziyara domin zumunci a ƙafa yake. Muna addu'an Allah Ubangiji ya yi mana damuwoyin da suka dame mu. Bukatunmu Allah ya biya mana.
To jama'a, assalamu alaikum. A yadda muka taru a nan wurin, Allah ya tada mu lafiya. A duk wanda ya zo nan wurin, muna roƙon fata Allah Ubangiji ya ba shi lafiya da duk kowa abin da yake nema Allah ya ba shi. To na farko dai suna na Honorable AA Laja, sarkin yaƙin Inuwa Yahaya a Gombe State. Ni ne garkuwar Inuwa Yahaya wanda kullum ana jina a program. A matsayina na sarkin yaƙin Inuwa Yahaya, a addu'o'in da kake wa Gombe da wanda kake wa Inuwa Yahaya, to mun ji daɗi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da kake nema a duniya Allah ya baka. A to mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ba da lada. Yadda ku zo lafiya, Allah sa koma lafiya. Har mu shigar da takardu mu addu'a ko?
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah ta ba da ₦500 na malam, sai 200 na mai karanta takarda, 300 na alaramma da niyyar Allah ya ba da lafiya, wato ya ba ta lafiya kuma Allah ya albarkaci zuriyar ta baki ɗaya.
Allah ya biya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah ta ba da alƙur'ani guda biyu da niyyar Allah ya bata lafiya da kuma mahaifanta.
Allah ya biya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah tana neman addu'a bisa ciwon kafar da ke damun mamarta, sannan tana neman addu'a wa mahaifinta da yayarta da suka rasu, sannan tana roƙon Allah da ya shiryar mata da yaranta su zama mahaddata alƙur'ani, sai kuma roƙon addu'ar samun ciki wa ƙanwarta Rashida. Ta bayar da alƙur'ani guda biyu da ₦500 a bawa malam.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan ya ce ga zannuwa turmi biyu da niyyar Allah ya ji kan antinsa Fatima, kuma Allah ya bata zaman lafiya da mijinta.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Malam, Hajiya Balkisu ta ba da ₦500 na malam, sai 200 na mai jan baki, 200 na ‘yan amin, sai 100 na mai karanta takarda, da niyyar Allah ya bata, wato ya ba da mijinta aiki, kuma Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan takardar ta ce yaro na yana neman makarantar soja da kuma sauran, wato da kuma sauran suna rubuta jarabawar NECO da WAEC, dukkan su Allah ya ba su sa'a. Ga ₦1,000 a bawa malam, sai ₦500 na mai karanta takarda, ₦500 na ‘yan amin.
Allah ya biya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Malam, wannan takardar ta ce muna samun saɓani da iyalina, don haka yana neman addu'a Allah Ubangiji ya shirya tsakaninsu, kuma Allah ya ƙara musu buɗi. Sace ga ₦500 na malam, 200 na ‘yan amin, 200 na mai karanta takarda, sai 100 na mai jan baƙi.
Allah zauna da su lafiya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan ta ce sunana Khadija matar Uncle Thousand. Ina so a yi wa mai gidana addu'a Allah ya ƙara masa buɗi a kasuwarsa, kuma a yi wa mahaifiyarta addu'a Allah ya bata lafiya. Ga ₦1,000 a bawa malam.
Allah ya ƙara buɗa Uncle Thousand. Allah ba wa mahaifiyarki lafiya.
Assalamu alaikum malam. Hajiya Hassana daga Gombe ta ba da ₦500 a yi wa iyayenta addu'a, ₦200 na malam, 100 na marayu, sai ₦100 na ‘yan amin.
Wannan ma daga hannun Uncle Thousand. To Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah daga Gombe ta nuna Uncle Thousand ta ba da ₦500, tana neman addu'a akan ta gama karatunta lafiya. Allah ya bata aikin yi kuma Allah ya bata zuriya ta gari.
Allah ya tabbatar. Wannan ma daga Uncle Thousand. Sannan sai kuma yayan iyayi a lallaki ba ta da lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Wannan a cikin garin Bauchi kenan, yayan iyayi ba ta da lafiya tana lallaki. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Yayan iyayi, Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Mamar Gazali da Amatullah suna nema wa mijinsu addu'a da ‘ya'yansu bisa buɗin alkhairi duniya da lahira, suka ce ga ₦200 a bawa malam, sai ₦100 na mai karanta takarda.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Ga wasu takardu da muka samu daga hannun bakin da suka ziyarce mu a yau, wato daga garin Gombe. Umar Faruk dan Masani, Alhaji Babangida mai atamfa, Alhaji Abdullahi A. Laja, Alhaji Hassan Matawalle, Adamu Washman suka ce sun bayar da kyautar shadda a bawa malam mai tauhidi. Malam
Allah ba da lada.
Sannan kuma malam sun ba da ₦500 na ‘yan amin, sai ₦500 na Alaramma, sai kuma ₦500 na mai karanta takarda akan dukkan bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu, kuma Allah ya yaya musu dukkanin damoyinsu.
Allah ya saka musu da alheri. Mun gode, Allah ya saka musu da alheri. Yadda suka zo wannan waje lafiya, Allah mai da su lafiya. Dukkan bukatunsu na alheri Allah ya biya musu.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan ma takardar daga gurinsu ne, wato daga maman ‘yan biyu daga garin Gombe. Tana neman addu'a kuɗinta da aka riƙe kimanin naira miliyan 10 akan Allah ya fito mata da su. Sai kuma mamarta ta je aikin umara akan Allah ya dawo da ita lafiya, ta ce ga ₦500 a bawa malam.
Allah ya biya mata bukatarta. Allah ya biya mata bukatarta. Allah ya biya mata bukatarta.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Malam Musa mai ice daga Gombe yana neman addu'a bisa bukatunsa na alkhairi, ya ce ga ₦200 a bawa malam.
Allah ya biya masa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. A yanzu nan Alhaji Almustapha Haji Sufi ya ba da ₦4,000 wa malam ya sai sabon rawani akan sabon rawani da yake da shi.
Wanda ba Haji Sufi, Allah saka da alheri. Eh, Allah ba da lada. Allah ba da lada. A Kano zan sayi rawanin ko a nan Bauchi ko a Gombe?
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Washman, wato Adamu Washman daga Gombe, yana roƙon addu'a kan Allah ya ji kan iyayensa, ya ce ga ₦500 na malam, sai ₦100 na mai karanta takarda, ₦100 na Alaramma, ₦100 na ‘yan amin.
Allah ya biya masa wannan buƙatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, Hajiya Umma da Hajiya Zulai matan Alhaji Ubani, wato matan Alhaji Uba Misili unguwar Dawaki Gombe, suna roƙon addu'a Allah ya ji kan mijinsu Alhaji Uba Misili.
Allah ya ji kansa. Allah gafarta masa. Allah ya ji kansa. Allah gafarta masa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, Alhaji Abdullahi AA Laja, sarkin yaƙin zababben gwamnan Gombe Alhaji Inuwa Yahaya, ya bayar da ₦1,000 a yi wa iyayensa addu'a, sannan kuma suna godiya bisa addu'o'in alkhairi da yake wa sabon gwamnan su a matsayinsa na sarkin yaƙi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifanka.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wannan takardar kuma ta ce ni fata na Allah ya sa malam ya koma Makka bisa addu'o'i da yake yi wa al'ummar Bauchi da kuma jihar Gombe da sauran Najeriya. Wato daga Kabiru Ketu Kandahar.
Kabiru, Allah ya maka albarka. Allah ji kan iyayenka. Kabiru, Allah ya maka albarka. Allah ji kan iyayenka. Kabiru, Allah ya maka albarka. Allah ji kan iyayenka. Kabiru, Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Malam, wani bawan Allah yana neman addu'a, an dame shi da yin sata. Yace ga ₦30 na malam, sai ₦100 na Alaramma, ₦100 na ɗan
Allah, to me ake ɗauka masa? To ai ya faɗi me aka sata masa. Ko ba ga ya faɗi abin da aka sata masa ne? A'a, ya faɗi me aka sata masa?
Malam bai faɗa ba, amma dai yana neman addu'a bisa ɗauke-ɗauke da ake masa.
Ya faɗi abin da aka sata masa? A'a. Allah raba mu da barayi.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Maman Mas'ud daga Fadamar Mada ta kawo Qur'ani, tana neman addu'a Allah ya ƙara mata buɗi, kuma Allah ya ji kan iyayenta ya kuma ba ta sa'a wa yaranta da suke karatu.
Yanzu ba ga yaron nan Sufiyanu ba, wanda suke gyaran birkin moto, wanda suke can abin nan wajen hanyar tankin nan, ya zo ya ajiye Simba, sun yi ta waya, ban ma duba ba ne, ya ajiye Simba, barawa ya ɗauke. To ai kaga shi yayi bayani, ya ce an ɗauke masa Simba. Eh, ai in ka ji mutum yana ce ana masa sace sace, in bai gaya mana abin da aka sata ba, ba za mu maka addu'a ba. Ka zo ka karɓi ₦30 da ka bani. Ah, to muka san halinsa, mun san halinsa. To bai faɗi abin da aka sata ba ba. A da Allah fa ya faɗi abin da aka sata. A kawai mu kama addu'a, addu'a mun banza ne. A'a, ka zo ka bi 30 ɗinka.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah ta kawo Qur'ani. Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah ta kawo Qur'ani, dan kunne, riguna da wanduna a baiwa marayu, da niyyar Allah ya biya mata bukatunta kuma Allah ya ji kan iyayenta.
Allah ya biya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan ta ce ina neman aikin, wato suka ce ina neman aikin custom, ina neman addu'ar malam da ‘yan amin. Allah ya bani. Ga ₦100 na malam, ga tsintsiya guda biyu na sharan masallaci.
Allah ya baka.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi.
Kaga addu'a kowa ya bayyana me yake so nema, sai mu san me, amma wani ya kawo addu'a a lulluɓe, kaga ba mu sani ko sharri yake nufi ba.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan ya ce malam yana so ya yi aure ne, amma ya rasa yadda zai yi, sai ya faɗa wa iyayensa, shine sai iyayen kuma su zame. Malam, dan Allah a sa shi a addu'a domin su fahimce shi, ya ce ga ₦100 a ba malam.
To na farko, kafin maka addu'a, ka je ka yi biyayya wa iyayenka. In ka je ka musu biyayya, su ne za su gaya maka yadda za a yi.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah da ɗanta yake ɗauke-ɗauke shine take neman addu'a, ta ce ga ₦100 na ‘yan amin.
Allah shiryar da shi.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wasu bayan Allah, wato Zainab Wasila da Hauwa, suna roƙon a yi wa mahaifinsu Addu'a, wato Alaramma Malam Sadiq, wato da ke Tsohuwar Kainuwa.
Allah sarki, Allah ya yi masa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wata baiwar Allah ta ba da Alƙur'ani guda biyu, tana neman addu'a Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi daga GRA.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wani bawan Allah yana neman addu'a Allah ya ji kan iyayensa da suka rasu a hanyar zuwa Ningi, wato Ningi zuwa Warje, ya ce ga ₦100 na malam, a hatsarin mota kenan malam.
Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wani bawan Allah daga Gombe yana roƙon addu'a akan hakkokinsa da aka riƙe masa, akan Allah ya fito masa da su.
Allah ya fitar masa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wannan ya ce ina fama da lalurar mantuwa, shine nake neman addu'a Allah ya yi mun wannan lamari, ya ce ga ₦100 na malam, ₦100 na ‘yan amin.
Allah ya yi masa. To kaga yana fama da ciwon mantuwa, kaga ba daɗi ko? Saboda maganar neman ilimi. Allah ya yi masa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan mai kaji ya ba da ₦500 a bawa malam, yana neman addu'a wa mai gidansa Ambasada Sha'ibu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya taimaki mai gidanka. Allah bar ku tare. Allah za ka yi ta yaga a jikinsa. Allah za ka yi ta yaga a jikinsa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wani bawan Allah yana neman aikin ɗan sanda, ya rubuta yana neman addu'a Allah ya bashi sa'a, ya ce ga ₦200 a bawa malam.
Allah ya bai sa'a.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Khalid da Nabila daga NTA suna neman addu'a akan karatu da niyyar Allah ya ba su sa'a. Ga ₦400 na malam, ₦100 na mai jan baki, sai ₦100 na ‘yan amin, ₦100 na mai karanta takarda.
Allah ya biya. Akwai Alluru Tela a Kofan Turin, Allah ya bashi lafiya. Akwai Sufiyanu da yake Abba, Allah ya kiyaye shi, Allah ya dawo da shi lafiya. Akwai Alluru da ke Kofan Turin bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Alluru Tela, Allah ya baka lafiya. Sufiyanu da yake can Abba, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya yi mana damuwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah, wannan bawa naka da ya ba da 4,000 mai sayi rawani, Allah ya biya mar bukatarsa, Allah ya fitar masa da haƙoƙinsa, da wanda yake tsammani da wanda ba yi tsammani. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah zaunar da Bauchi lafiya, Allah zaunar da Gombe lafiya, Allah zaunar da Adamawa lafiya, Allah zaunar da Misau lafiya, Allah zaunar da Azare lafiya, Allah zaunar da Gamawa lafiya, Allah zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku talauci, Allah ya yi muku hauka, Allah ya yi muku shan ƙwaya. Duk musulmin da yake shan ƙwaya Allah ya yi masa, musulmin da yake shan giya Allah ya yi masa, musulmin da yake zina Allah ya yi masa, musulmin da yake luwaɗi Allah ya yi masa. Allah zaunar da mu lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Baraya Allah saka masa da alhairi, baraya Allah ya masa kyakkyawan ƙarshe, Allah ya masa albarka, Allah ya wa zuri'ansa albarka, Allah ya taimaki ɗan kadan na faɗa, Allah ya albarka wa iyayensa, Allah ya albarka wa zuri'arsa, Allah ya ji kan mahaifansa. Balawunti Allah ya masa albarka. Dabdi, ina ka fito alheri, ina za ka je alheri. Balawunti, kai wannan ina son mutumin nan wallahi. Kuna son Balawunti? Allah ya muku albarka. Kuna son Balawunti? Allah ya masa albarka, Allah ƙara masa ɗaukaka. Kuna son Balawunti? Allah ya masa albarka. Na gama, Allah ya gama ka da alheri. Amisau mata guda biyu, uwa da yarta da suka ɗauki nauyi, Allah biya musu dukkan bukatunsu na alheri. Sannan kuma Azare akwai wata baiwar Allah ta ɗauki nauyi, Allah ya saka mata da alheri. Allah ya muku albarka, Allah ya kaɗe mana musiba, Allah ya yi mana talauci, Allah saukar mana da nutsuwa. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Rabbil alamin.
تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين.